Yanzu ga labaran yadda suke. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta jaddada ƙudurin ganin ta yi amfani da wasu hanyoyin fasaha domin daƙile aikace-aikace 'yan ta'adda. Sifeta janar na 'yan sanda Kayode Adeolu ya bayyana haka yayin wata ziyarar jaje da ya kai jihar Plateau sakamakon wasu munanan hare-hare da aka kai a jihar da suka janyo rasa ɗumbin asarar rayuka. Ga rahoton wakilin Mutasiyu Zakari.
Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ƙara ɗaura ɗamara domin yin amfani da wasu hanyoyin fasaha na daƙile ta'addanci. Speta janar na 'yan sanda Kayode Adeolu ya bayyana haka yayin waje da ya kawo gwamnan jihar Plateau bisa hare-haren da aka kawo kwanan nan a jihar.
Masu aikata laifuka suna cin zarafin al'umma. A bayyane yake ba zai yiwu a ba da kariya ga dukkan al'ummar jihar Filato ba. Za mu nemi wasu hanyoyi domin daƙile wannan matsalar. Ba za mu sa ido muna kallon wannan ya ci gaba ba.
To ko yaya gwamnan na Plateau Khalid Mufan ke kallon wannan hare-hare?
Abin da ya faru a Plateau ta'addanci ne tsagwaransa, inda aka kashe waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Akwai abin da hakan yake nufi, kuma ya kamata mu gano tare da magance wannan matsala cikin gaggawa.
Na kuma ji ta bakin wasu 'yan jihar Plateau.
Sunana Jummai Madaki, mun yi baƙin ciki, hawaye ya mana yawa. Mutum fa ba dabba ba ne, ai ko a yaƙi ba a kashe yara da mata, amma nan muna gan a kashe yara.
Sunana Tala Abdullahi Mamsa, abun ba daɗi, muna jajantawa duk da mu ma ana kiran mu ana mana jaje. Duk mai wannan rashin imani ya kai rashin imani masu aikata irin wannan abu. Tsakanin musulmai da Kirista, duk wanda ka gani zaka ga hankalinsa a tashe yake.
Yanzu haka dai jama'ar jihar Plateau sun ɗaga hannayensu sama suna addu'a ga Ubangiji domin samun mafita. Muhammad Tasu Zakar Jos, RFI Hausa.
To za mu tsaya a Najeriya, inda shafin hada-hadar kuɗi na crypto CBEX ya ce abokan harƙallarsa sun tafka asarar tiriliyan 1 da biliyan 300 na naira. Jaridar Punch da ake wallafa ta a Najeriya ta ce manhajar ta kulle bayan da masu zuba jari suka yi ta gwada shiga shafin ba tare da su yi nasara ba. Wannan da ya haifar da tashin hankali da damuwa a gun masu amfani da manhajar. Wasu fusatattun mutane sun afka ofishin CBEX a yankin Oke Edo da ke birnin Ibadan a jihar Oyo ta Najeriya, inda suka lalata shi tare da wawashi duk wani abu mai amfani da ke cikinsa. A wannan Laraba, ministan harkokin wajen tarayyar Najeriya Yusuf Maitama Tuggar ke fara wata ziyara aiki a jamhuriyar Nijar domin isar da saƙon gaisuwar shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ga takwaransa na Nijar Janar Abdulrahman Tchiani. Wannan ce ziyara da wani babban jami'i irin ta farko ya kai tun bayan da dangantaka ta yi tsami tsakanin ƙasashen biyu biyo bayan juyin mulkin da sojoji suke a ƙasar. A yayin ziyarar ana sa ran ɓangarorin biyu su tattauna batutuwan da suka shafi tsaro, farfaɗo da kyakkyawar hulɗa da kuma fannin cinikayya da tattalin arziki. To yayin da ake mai da hankali wajen zaɓen mutanen da za su wakilci jama'ar Nijar a zauren majalisar tuntuɓar juna, ƙungiyoyin mata sun bayyana yadda aka yi watsi da dokar da ta ware musu kasansu a mukammai. Nasiru Sani ya haɗa mana wannan rahoto.
Rashin ba mata gurbin da ya dace kamar yadda aka saba yi shine ya sanyaya musu gwiwar da har suke ganin an yi watsi da duk wasu dokokin ba su kasansu. Don haka Aisha Lawali Bozuwa, shugabar ƙungiyar CONGAFEN, ke cewa.
An yi lalle département 10 ko da ville de Zinder sun kama 11, a cikin mace ɗaya ma ba a sa ba. To ai la'akari da abu biyu, ka ga na hwari matan kansu ba su gano ba, ba a waye musu kai ba, kuma ni sai in ce ma su ade kin ma su ma gaskiya daga gurin su da rishin fahimtar manufar wannan conseil.
A ganin mata da dama yanzu ne ya kamata su nuna rashin amincewarsu tun kafin a yi nisa, don ko ba komai sun fi maza yawa, a cewar Hajiya Uma mai kare haƙƙin mata a jihar da Magaram.
Wannan zancen a ce maza zalla suka tafi, gaskiya ba mu amince da shi ba. Matsalan mata, mata suka santa. Kuma dole ne a cikin irin wagga tahiya a ce akwai mata. Yanzu ba zancen siyasa ba ake, ai zancen ƙasa ake. Ƙasa ko ai ba maza kaɗai ba ne a cikin ƙasa. Mun yi ma mazan yawa. Kenan dole ne a komo a gyara wannan tahiya.
Sai dai yayin da mata ke korafin nasu, masu buƙata ta musamman hamdala suka yi da samun kujeru biyu. Muhammadu Alhassan shine shugaban ƙungiyar nakasassu a jihar da Magaram.
Da aka fara kujera biyu ta ƙasa ce duka. To a cikin kujera biyu ta ƙasa, shi shugaban Alzuma Idris Mega ya ce ya kamata a sa mata, kuma har ya kamata wanda ba samu dama zuwa karatu ba haka na bariki a yi da su.
Wannan dai shine koma baya na biyu da matan ƙasar Nijar ke fuskanta tun bayan juyin mulki, baya ga cire ministar ci gaban mata da aka yi.
Hukumomi a Mali sun garkame ginin katafaren kamfanin hada-hadar zinari mallakin ƙasar Canada Barrick Gold da ke birnin Bamako a jiya Talata, bisa dalilan ƙin biyan haraji, kamar yadda wasu majiyoyi suka tabbatarwa kamfanin dillanta labaran Faransa AFP. Faransa ta kori wasu jami'an diflomasiyya Algeria su 12 tare da umartar jakadanta da ke birnin Alger ya koma gida, kamar yadda sanarwar fada shugaban ƙasar da ke birnin Paris ta tabbatar, a matsayin ramuwar gayya yayin da baraka ta sake kinno kai a tsakanin ƙasashen biyu. Shamsiyya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Sanarwar da fadar gwamnatin Faransa ta fitar ta ce hukumomin Algeria su ne suka haifar da matsalar da ta taɓa alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Algeria, wadda Faransa ta yi wa mulkin mallaka, ta buƙaci ficewar wasu Faransawa 10 inda ta basu wa'adin sa'o'i 48, kamar yadda ministan harkokin wajen Faransar ya tabbatar da labarin. Matakin dai ya biyo bayan tuhumar wasu 'yan ƙasar Algeria uku da ake yi a Faransa, ɗaya daga cikinsu jami'in ofishin jakadanci ne. Ana zargin mutanen da hannu a sace Amir Boukhors, wanda aka fi sani da Amir DZ, wani fitaccen mai sukar gwamnatin Algeria mai mabiya sama da miliyan 1 a yanar gizo, a watan Afrilun 2024. An bayar da rahoton cewa Boukhors ya samu mafaka a Faransa a shekarar 2023 kuma yana zaune a ƙasar tun a shekarar 2016.
To a Kenya an kama wasu Turawa masu safarar tururuwa daga Kenya zuwa sayar da su a ƙasashen Turai da Asiya. Mutanen huɗu, waɗanda dukkaninsu Turawa ne, an kama su ne bisa laifin safarar dubban tururuwa da ransu daga Kenya domin sayar da su a kasuwannin ƙasashen Turai da Asiya, inda suke sayar da tururuwar guda akan naira 200,000 kuɗin Najeriya. Ana sauraron waɗannan labarin ne daga nan sashen Hausa na RFI. Wata kotu a ƙasar Rasha ta yanke hukuncin ɗaurin shekara 5 da watanni 6 kan wasu 'yan jaridu huɗu bisa alakanta su da marigayi jagoran 'yan adawar ƙasar Alexei Navalny. Karibullah Abdulhamid na Madubi ya haɗa mana wannan rahoto.
Alƙalin ya yanke wa 'yan jaridu hudun ɗaurin hukuncin shekaru 5 da watanni 6 sakamakon ɗaukar rahotannin da ke da alaƙa da ayyukan jagoran 'yan adawa Alexei Navalny a Rasha. Kotun ta ce ta kama su da laifin hannu dumu-dumu da shiga ayyukan tsatsauran ra'ayi. An yi shari'ar ne a sirrance a wata kotu da ke Moscow, sai dai yanke hukuncin ne kawai aka bayyana shi ga manema labarai. Ɗaruruwan magoya baya da 'yan jarida da jami'an diflomasiyyar ƙasashen yamma ne suka halarci kotun don ganin yadda aka yanke hukuncin. Amma ɗaya daga cikin lauyoyin 'yan jaridar ya ce za su ɗaukaka ƙara. A lokacin da aka fito da 'yan jaridar daga kotu bayan yanke hukuncin, jama'a da suka taru sun ta yin sowa tare da tafa musu daidai lokacin da aka jiyo ɗaya daga cikin mutanen da ke tsaye a wajen kotun na cewa 'yan jaridar su ne alfaharin ƙasar Rasha. Wannan dai yana ƙara fito da matsalar take damar yin aikin jarida ba tare da tsangwama ba a ƙasar. Babban mai adawa da shugaba Putin Alexei Navalny an taɓa ayyana shi a matsayin mai tsatsauran ra'ayi a wani hukuncin kotu da ya ci gaba da aiki har bayan mutuwarsa.
Sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte ya faɗa jiya Talata cewa matakin shugaban Amurka Donald Trump na sasanta rikicin Rasha da Ukraine da kuma samar da zaman lahiya mai ɗaurewa abu ne mai matuƙar wahala. Mark ya kuma soki hare-haren da Rasha ke kaiwa kan fararen hula a 'yan tsakanin nan. Duk da yunkurin da ake ci gaba da yi na nemo mafita ta hanyar diflomasiya, lamarin ya ci tura. To an kai wasu hare-hare a gidajen yari na ƙasar Faransa yayin da aka bankawa motoci wuta tare da harba bindiga a yayin harin. Ministan shari'ar ƙasar Gerald Darmanin ne ya tabbatar da faruwar wannan lamari. Ministan shari'ar ya ce Faransa na fuskantar matsalar miyagun ƙwayoyi. Labarin wasanni, Koci Ahmad Abba ya shirya tsab.
Ai kullum ina gaya maka ni dan kallo ne.
To a gaishe ka da ƙoƙari.
To sannu da ƙoƙari, Umar Sani. Ka san jiya an fafata wasanni na dab da na kusa da na ƙarshe na gasar zakarun Turai.
To kai.
Kuma Paris Saint-Germain na Faransa da Barcelona Spain sun kai zagayen kusa da na ƙarshe kenan na gasar wannan gasa na zakarun Turai.
Wato akwai kallo zaka ce.
Eh, akwai kallo yau, kuma za a dawo a kara a ga waɗanda ƙungiyoyi huɗu da za su wuce gaba ɗaya kenan.
Haka.
To Barcelona dai bata gada sauƙi ba a karawar da suka yi da Borussia Dortmund.
Haka.
Amma sun yi iya ƙoƙarin su wajen ganin sun buga wasan kusa da na ƙarshe a gasar zakarun Turan.
Haka.
Dortmund ta Jamus ta doke Barcelona Spaniya da ci 3-1.
A wasa turmi na biyu kenan na Champions League din zagayen quarter final da suka fafata jiya a Jamus.
Haka.
Da ƙyar Barcelona ta sha saboda Dortmund ta kwashe mintuna 90 tana buɗe wuta a filin wasa na Signal Iduna Park.
Wato ta sha wasan kura da ita kenan.
Sosai, kuma ƙwallo uku rigis da Serhou Guirassy ya ci wa kulob ɗin na Jamus ya sa Barcelona ta yi rashin nasara na farko a wannan kaka kenan ta 2025 bayan doka wasanni har 24 a jere ba a doke ta ba. Kaga an karya mata tarihi.
Eh, to za a gani dai a nan gaba ba.
Sosai. To sai dai fa duk da rashin nasara a wannan wasa na daren Talata, Barcelona ta kai wasan dab da na ƙarshe kamar yadda muka bayyana na gasar zakarun Turan da ci 5-3 gida da waje jimilla kenan idan aka haɗa da wasan da ta doka bayan nasarar da ta yi da har ci 4-0 a gidanta a makon jiya.
Wato ka san
shine duk lokacin da ka samu dama a irin wannan yanayi kawai ka yi abin da za ka yi saboda kaga abin da ya taimaka mata kenan.
Wato kaga rashin nasarar ta bai hana ta
Bai hana ta tsallakawa ba saboda nasarar da ta yi a wasan
farko. Saboda ta zura ƙwallaye da maki da yawa.
Sosai. To kamar yadda na bayyana tun farko, Serhou Guirassy ne da ya ci wa Dortmund ƙwallayen ta uku, wanda na farko a bugun penalty mintuna 11 da soma wasa, sannan ya ƙara na biyu mintuna 4 bayan dawowa daga hutun rabin lokaci, sai kuma mintuna na 76. Barcelona ta zare ɗaya ne ta hannun Ramy Bensebaini, wanda ɗan wasan Dortmund ɗin ne da ya ci gida.
Wato shi ma gida ne aka ci.
Gida ne aka ci, bai su ne ba su zura ƙwallo ba kenan kai tsaye. Barcelona za ta kara ko dai da Inter Milan ko kuwa da Bayern Munich a wasan kusa da na ƙarshe. Bayan wasan da za a doka a yau, za a ga ƙungiyar da za ta ƙara da Barcelona.
Sosai ma kuwa.
To ita Paris Saint-Germain ta kai wasan kusa da na ƙarshe kamar da na bayyana a na zakarun Turan, duk da cewa ita ma ta yi rashin nasara a hannun Aston Villa a wasan da suka fafata a Villa Park. Aston Villa ta doke PSG da ci 3-2 ne, inda Tielemans da McGinn da kuma Konsa suka ci mata ƙwallayen.
To Ahmad Mustapha ce ka je ka huta, zaka dawo.
To ba.
Shekaru cif 2 kenan da faro rikicin Sudan tsakanin tsagin sojojin da ke mulkar ƙasar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdul Fattah al-Burhan da kuma ɓangaren dakarun kai daukin gaggawa na RSF ƙarƙashin jagorancin Muhammad Hamdan Dagalo. Rikicin da ya juye zuwa yaƙin basasa mafi muni da ƙasar ta gani a tarihi. To ko me yasa har yanzu aka gaza kawo ƙarshen yaƙin na Sudan? Kan haka ne Hauwa Halliru Gwangwazo ta tattauna da Farfesa Tukur Abdulkadir na Jami'ar Tarayya da ke jihar Kaduna, tarayyar Najeriya.
Wannan manuniya ne ga irin halin baƙin ciki da ni da ƙasashen Afirka suke fuskanta, kuma ko a ƙasashen Afirka ɗin, musamman ƙasashen da in aka cire kamar Jamhuriyar Demokradiyya ta Congo, saura kusan za a ci duk ƙasashe ne da talakawa ke fuskanta. Abu ne da kuma yake ƙara nuna munafuncin da ya ginu a bisa siyasar duniya da kuma tsarin diplomasiya na wannan ƙarni. Tsari ne da ya ginu a bisa danniya, inda da gaskiya gata ana kallonta amma ba za a aiki da ita ba. Za gaskiya ne kaɗai idan ya kasance 'yan lele ne na manyan ƙasashen duniya aka taɓa. Amma in ba 'yan lelen manyan ƙasashe ne aka taɓa ba, to babu abin da ya ɗaɗa ƙasashen duniya da waɗannan mutane komin halin ni'yasu da suke ciki.
To amma dangane da yadda hankulan duniya suka karkata kacokan kan wasu yaƙe-yaƙe da ake fama da su a faɗin duniyar, kamar an bar yaƙin Sudan ya zama wani tarihi da ko bi ta kan shi ba a yi ko kuma yunƙurin kawo ƙarshen shi, me kake ganin ya jawo haka?
Abin da yaƙin da ƙasashen duniya, in na ce ƙasashen duniya anan ba na nufin ƙasashe masu tasowa, ina magana yammacin Turai da arewacin Amurka. Abin da yake damun su kawai yaƙi da ake a tsakanin Rasha da Ukraine, saboda mutanen da suke ƙasar Rasha da Ukraine jinsi ne irin nasu, komin tasirin al'amari in dai ba abu ne da yake ya shafe su kai tsaye ba, ba za su damu ba. Kuma ko da abu ne da ya shafe su kai tsaye, ba za su yi adalci ba, ba za su yi gaskiya ba. Kuma abin da za su yi shine su kare muradunsu ko su kare mai zalunci, muddin wanda yake zaluncin nan yana ɗasawa da su ko karan farautar su ne. Sudan kuma manyan ƙasashen da suke ci gaba da haifar da wannan bala'i yan lelen yammacin Turai ne, ƙasashe kamar Isra'ila da haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Saboda abin da ke faruwa a Sudan in ya ci gaba da ruwa zai shafi sauran ƙasashe.
Da ke makwabtaka, daga nan kuma har zai iya zuwa mana. Haɗaɗɗiyar daular Larabawa ita ce ƙashin bayan ainihin wannan 'yan tawaye na RSF, kuma tun da bazar su suna rawa da bazan yammacin Turai suke rawa, kuma yammacin Turai da Amurka suke jan akalar diplomasiya, to waye zai magana Sudan? Babu wanda zai magana sai lokacin da Allah ya kawo ba masu mutanen da suke yaƙi da waɗannan kannukan farautan ƙasashen waje nasara, suka kawo ƙarshen su. In ba haka ba, to mutanen Sudan za su gaba da ɗanɗana kuɗa su a hannun waɗannan kannukan farautan yammacin Turai.
To amma wasu na ganin rashin haɗin kan ƙasashen musulmi na taka rawa wajen ci gaba da ruruwar yaƙin Sudan. Me zaka ce akan wannan batu?
Wannan magana tabbas, ai da ƙasashen musulmi suna da sun cika ƙasashen ne. Kin ga yau ƙasa ɗaya kaɗai, misali ƙasa kamar Saudi Arabia, yau in ta ga dama ya ce ya ba ma Isra'ila awa 48 janye sojojinta, ko kuma Saudi Arabia za ta yi jagorancin ƙasashen Larabawa sai yanke hudda jakadanci da Amurka da yammacin Turai, gobe za a daina kisa. Haka kuma abin da ke faruwa a Sudan yau, yanda kamar yanda suka taron dangi ma Qatar shekarun baya, suka maida ta saniyar ware, suka ɗauki munanan matakai na kawo ƙarshen ma wanzuwarta, ba dan ƙasashe biyu da suka mara suka taimaka mata ba, Turkiyya da Iran ba, to me yasa ba za su yi ma haɗaɗɗiyar daular Laraba za su mai da ita saniyar ware ba? Ba za su yi ba, saboda a cikin su da yawan su kannukan farautan Amurka ne kuma ƙawayen Isra'ila ne.
To me kake ganin ya kamata a yi domin kawo ƙarshen wannan yaƙi na Sudan da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa?
Kamata ya yi ƙasashe waɗanda a nan Afirka suke da sauran mutunci wajen tsare martaba ƙasashensu da 'yancinsu, irin ƙasashe a nan kamar Algeria. Ya kamata Algeria ta fito ta ƙara marawa sojojin Sudan baya.
Tattaunawar Hawa Halar Gwangwazo da Farfesa Tukur Abdulkadir na Jami'ar Kaduna, Najeriya.
RFI.
Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin al'adunmu na gado daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Abdullahi Isa ke farin cikin gabatar muku da shirin na wannan lokaci, shirin da bisa al'ada kan yi dubi da kuma tattauna batutuwa da suka jibanci zamantakewa tsakanin al'umma. Shirin namu na yau zai tattauna ne kan al'adar dalilan aure a zamanin iyaye da kakanni. Daga nan kuma shirin zai kai ga jin halin da masu sana'ar ta dalilan aure suke a yanzu. Sai ku biyo mu. Tumadalla, dalilan aure wata hanya ce ake amfani da ita wajen ƙulla auratayya a tsakanin maza da mata, walau 'yan mata ko zaurawa, kai har ma da dattijai. Sannan a hankali wannan hanya ta haɗa aure ta.